1446, wadda ya daidai da wato ainihin 23 ga watan wato 2025, ga watan 5 2025. Insha Allah rabbi, a hudubar mu za mu yi ta na minti 15, kuma ba za mu goce ba insha Allah. Ban samu fitowa da wuri ba saboda ɗan mura da ɗan rashin lafiya haka kaɗan kaɗan. Allah ya sa ya zama alheri. A kullum Allah yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ku kiyaye fitinan da idan ta taso ba za ta tsaya akan waɗanda suka taso fitinan su kaɗan su ba, sai ta shafi wane? Kowa da kowa. Kuma ku sani Allah mai tsananin ukuba ne. To ƙarƙashin wannan ina son ɗan haska mana abin da na sha faɗa yana faruwa tsakanin wato Sakkwato, Zamfara, wato Kebbi, can kaman kewayen Kogi, na fitintunu na 'yan daji wanda suke ɗaukan makami manya-manya suna yaƙar mutane, suna kwasan mutane, suna karɓan kuɗin fansa, kuma sun hana noma ma a wurare da yawa. Wanda na sha faɗa cewa mu kiyayi fitinan kar ta zo mana nan. To ga kishin kishin ɗinta ya zo ta nan kewayen Alƙaleri. Akwai wani ƙauye da ake ce mata Mansur, a wannan wajen an zidda rai sosai, wani ma bai sani ba a cikin jihar Bauchi. To babban abin da ya kamata mu tashi shine sai mu yi ƙoƙari mu tashi da addu'a, a dage a fuskanci Allah, a dage da addu'a. Tun ba yau ba muna faɗa abin da ya faru da wa'yancan, mu kiyaye kar mu ma ya zo ya faru da mu. To yanzu kun ga abin da yake faruwa kenan, da su da jami'an tsaro suna ta ba ta kashi, ana ta harbe harbe, a kashe su, su ma su kashe jami'an tsaro, a kashe su, su kashe jami'an tsaro. Kai ta kai ga akwai wani wajen da suka yi ta dama, suka yi ta cewa mu zo da awa, mu zo mu musu wa'azi, mu zo mu musu wa'azi, wanda mun shirya ma mu za mu je mu kwana har kwana 2. To da ƙarshe da muka yi waya da wanda malamin su na wajen, sai muka tsaya akan cewa gaskiya ba za mu samu zuwa ba saboda wannan fitina da take afkuwa ta duk da sansanin wannan wajen. An gane? Yawwa, cewa lalle yanzu wannan wajen yadda take rikici bai kamata a je ba. Yanzu sanadiyan wannan musiba din ya sa mu ma kaga abin ya shafi da'awar mu da muke zuwa. Allah isa waƙi, Allah ita kaita. To kun ga irin wannan musiba yadda ta babbako ta fara zuwa ta nan kewayen Alƙaleri, tana ƙoƙarin cin wannan wajen. Masu noman wajen fa suna nan da yawa. Duk noman da ake yi daga irin waɗannan wuraren ake fitowa da shi a zo da ita cikin gari. To yanzu wannan fitina idan ta babbako, noma ma ba za a je a yi ba, saboda da ka je ka yi noma a kashe ka, gwanda ka zauna a gida. In dai manomi bai fita ya je noma ba, to shikenan kuma ba yanda aka iya, wannan musiba ta sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To muna roƙon Allah kar ya ba su dama, Allah ta'ala ya kame hannayensu. Kai tsaye muna kuma nasiha ga su ɗin, dan mijoratin su wato ƙabilanmu ne Hausawa da kuma Fulani, waɗanda suke shiga cikin wannan ƙungiya domin wato su kawo hatsaniya da kuma fitina. Na farko da yawansu kamar da na faɗa musulmai ne. Muna muku nasiha da cewa ku ji tsoron Allah, kuma ku tuna da akwai ranar tashin kiyama, akwai kuma mutuwa. Bayan an mutu akwai azaban Allah, akwai kabari, akwai tambayan kabari, akwai tsayuwa a gaban Allah ranar kiyama, akwai aljanna, Allah ya bamu gabaki ɗaya da mu da ku, akwai kuma wuta, Allah ya tsare mu da ita da mu da ku gabaki ɗaya. Ku duba waɗanda kuke ƙoƙarin tada fitinan nan a wajen, wallahi ƴan uwanku ne musulmi, kuma ƙabilanku ne Hausawa kuma Fulani. Muna nasiha wa ƴan dajin nan, don Allah, don Allah ku ajiye makami, ku ji tsoron Allah, ku ajiye makami, ku koma zuwa ga Allah. Duniyan nan gabaki ɗaya ba wani abu ba ne. Kuma ku gane da cewa in Fulani ne, to babban shugaban da muke ji da shi a cikin Najeriya ba Fulatani ne, shine Ɗan Fodiyo, wanda ya zo ya jaddada shari'ar musulunci a cikin ƙasar nan. Ya jaddada Ɗan Fodiyo, ya yi aikin Allah, ya yi kuma aikin da kowane ne yana masa addu'a. Sannan da ‘ya'yayensa da kuma ‘yan uwansa da abokansa da ƙannansa da yayunsa, duk abin da suka yi mun tashi mun gani, gashi na rubutu ne da Larabci, sun kuma karantar, sun isar da saƙo. To bai kamata ba Fulatani a yanzu ya saɓa wa kakansa kuma ubansa jagoransa Ɗan Fodiyo ba, domin Ɗan Fodiyo ba ta'adda ba ne. Haka kuma in ka dubi Hausawa, su ma suna da kyakkyawan tarihi wanda yake gwada cewa su ba 'yan ta'adda ba ne asalinsu. Duk wanda ya fito ya zo yi ta'addancin, to ya samo ta ne a sama, amma ba gadon ta yayi ba. Ba gadon ta yi ba. To muna muku nasiha da ku koma zuwa ga Allah, ku koma zuwa ga Allah. Duk abin da yayi zafi to zai yi sanyi, duk abin da yayi zafi zai yi sanyi. Duk lokacin da aka ce zafi ta taso, to.
To ba a kau da zafi da zafi. Lokacin da duk aka ce za a kau da zafi da zafi, to al'amari ƙonewa zai yi, duk abin da ya ƙone kuma bayi da amfani. To muna isar da saƙo wa 'yan uwanmu musulmai 'yan daji, 'yan uwanmu musulmai Fulani, 'yan uwanmu musulmai Hausawa, waɗanda suka je suka ɗauki makami suka shiga kewayen Alƙaleri. Ku yi wa Allah, ku yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba girman addininku ya fi girman duniya. Kar ku tada hankali wa 'yan uwanku. Duk abin da yake faruwa ɗin babu arna a wajen, sai 'yan gwashar. Ko da ma zallan arna ne a wajen, to amma ai ƙasan ƙasanku ne, dukka ƙasan namu ne. Tada hankalin nan bayi da amfani. Fitina tana kwance, Allah ya tsine mu wanda ya ɗaga ta. Allah ya tsine mu wanda ya ɗaga ta. Ko kuma ji tsoron Allah, wannan al'amari da ake yi, idan an fa kashe mutum a wannan tsari, wallahi yayi mummunan mutuwa. Yayi mummunan mutuwa. Akwai mutuwar da idan ka yi ta sai ka rasa ma me ya kawo ka duniya ɗin. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani rai da za ta fita face kafin ta mutu sai an gwada mata makomanta a aljanna in aljanna ne. Haka kuma babu wata rai da za ta mutu ta fita a jikin mai ita face sai an gwada mata makomanta a jahannama idan ita 'yar jahannama ne. Sannan wannan aiki da kuke yi, kar ku taɓa ɗaukansa a matsayin Allah ya yarda da shi. Ba malamin gaskiya da zai baka fatawa cewa wannan aikin Allah ne, ba aikin Allah ba ne. Idan da akwai abin da gwamnati bata maka adalci a kansa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, innakum satalqauna ba'di athara, lalle a bayana za ku samu masu tasirantuwa da dukiyarku a matsayinsu na shugabanni, su ci su hana ku. Annabi ya ce fasbiru, ku yi haƙuri. Ba cewa yi ku ɗauki makami ba, fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haud, har sai kun haɗu da ni akan tafkin Alkauthara. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan, bai ce ku ɗauki makami ba. Kuma kar ka taɓa tunanin dan ka kama ɗan uwanka ka ajiye shi sai an baka wani kuɗi kafin ka sake shi, ka ɗauke shi a matsayin wannan ganima ko ka ci halal, haramun ka ci. Wannan ba halal ba ne, haramun ka ci. Domin ko shi ma ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da aka je yaƙi sai aka zo, wato aka samu ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, sahabbai suna ta ambatan wani mutum, ai yayi ƙoƙari, Kirkiratu ɗan aljanna ne, yayi shahada, Kirkiratu yayi kaza, yayi kaza, suna ta ambato, ambatan nan da suke ta yi. Manzon Allah ya ce kalla, a'a, ba ɗan aljanna ba ne, ni na gan shi iya jan cikin shi a cikin wutan jahannama. Sahabbai suka ce ba su gane da maganan manzon Allah ba. Ana zuwa da aka je, me ya kai shi jahannama? Wallahi sai suka ce suka je suka fafatashna mata'ahu, sai muka bubbincika kayansa, sai muka samu wata kan gol ta kai kan saniya. Gol ya sace ta a wajen yaƙi, ta kai kan saniya. Kai ka duba ka gani, yaƙi ne ake yi kuma na Allah da manzansa ne yaƙin, kuma akwai annabi a cikin yaƙin. Dubi girman yaƙin nan da darajar ta annabi iya cikinta, amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na gan shi a jahannama yana jan cikin shi. Me yasa? Saboda ya ɗauki abin da Allah bai bashi ba. Kai ma yanzu ka lura ka gani a matsayinka na ɗan uwa musulmi wanda ka shiga daji, in akwai wasu 'yan ta'addan malamai da suka baka fatawan wannan kuɗin ya halatta, to ga sahabin manzon Allah ne, wannan kawai ya sa shi ya shiga wuta. Sata ya yi a wajen yaƙi, domin ganima ake haɗawa kafin a raba. Kuma kar ka taɓa ɗaukan wannan ganima ne. Idan kana son ka san me ake ce mata ganima, to ganima a musulunci ake samunta wajen yaƙi. Wannan ko ba yaƙi ba ne, ɓuya ake a saci mutane, kuma wayanda ake satan nan ba su suka cutar da kai ba. Sunanta wannan sata ne a musulunci, sunanta wannan sata ne, kuma sunanta wannan ta'addanci ne a addininka. Kar ka taɓa tunanin wannan ɗin ka ci halal, ko da a hannun shugaba ne ka je ka ƙwace, ka kwashi haramun, domin dukiyar na al'umma ne, dukiyar na al'umma ne. Ko da shugaba ka kama ya biya ka, baka karɓi halal ba, haram ne, saboda hanyar da da ka samu halal Allah ya faɗa.
Ita kuma wannan hanyar da ka bi ɗin ba ta ɗaya daga cikin hanyoyin halal, hanya ce ta haram. Shi musulunci bai bar mutane a kara zube ba, ya bar mu tare da haske, shine Alƙur'ani, shine kuma maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi musulmi ba a son ya ƙirƙiro nashi, ana son ya tsaya ne wanda Allah ya ƙirƙiro masa ta ishe shi. Ana son ya tsaya ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga gun Allah ta ishe shi. Ba a buƙatan na aljihunka, ba a buƙatan fatawan wani, ana buƙatan na Allah da Allah da manzon Allah. Saboda Allah ya ce rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Sannan yaƙin nan da ake yi, kar ka manta, buga in buga da ake yi, wannan ba yaƙi ba ne, wannan ba yaƙi ba ne, ta da zaune tsaye ne. Kuma in har mutum ya yadda ya mutu akan ta da tsaune da wato ta da zaune tsaye, wallahi bai yi shahada ba. Wanda ya yi shahada a cikinsu shine wanda ya tashi kare kansa. Kai yanzu ka tashi ta da zaune tsaye ne, to kuma tunda ta da zaune tsaye ne ka tashi sai ka mutu a haka, ka mutu kana wuta, mutuwan asara ne. Kai kuma wanda ka tashi kake kare kanka kana aljanna. Haka manzo Allah ya faɗa. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idhal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar. Idan musulmi da musulmi suka yi gaba da gaba da takubansu ko da makaminsu ko da bindigansu, suka yi fada suka gwabzu, da wanda aka kashe da wanda ya kashe duk 'yan wuta ne. To amma wannan hadisi da ta yi aiki ne akan 'yan sara suka. Kun sa akwai 'yan sara suka wanda rayuwarsu abin tausayi ne, babu sana'a, ba makarantar Muhammadi, makarantar Annabi, makarantar Musulunci, Islamiyya ko hadda babu, ballantana na boko duk babu. An tashi ne sai a zuƙi wannan, a sha wannan, a sha wannan, a sha wannan, dukka kayan maye, a bugu, a ɗauki adda ko a ɗauki wuƙa burkin ƙota ko a ɗauki barandami, ana tafiya ana saka hulan saƙi, ana askin iskanci, ana geza da wando, ana tafiya ana ɗura ashar, ba a ganin kowa da gashi. A samu wanda aka raina a sari, a sari wannan, a sari dabba, a sari mutum, a samu kowa a sara, a lalata dukiya. To waɗannan in sun kashe kansu, da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk 'yan wuta ne. Hadisin da nake so in kawo a ƙarƙashin wannan hadisin da wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan wani ya zo ya ce ba ni kuɗi, ya shigo ɓarawo ya ce in ba shi, yaya zan yi? Sai manzon Allah ya ba shi fatawa ya ce kar ka ba shi, ka hana shi. Sai ya ce in ya kama ni da faɗa fa? Manzon Allah ya ce ka tashi ku gwabza, ku bugu, kar ka ji tsoronsa, in ya doke ka ka doke shi, ku buga. Sai ya ce ya manzan Allah, in ya kashe ni fa? Ya ce kana aljanna tun da kare kanka kake. Ya ce in ni na kashe shi fa? Manzan Allah ya ce yana wuta. To yanzu a matsayinka na ɗan daji, sai ka tashi ka tada fitina, sai aka zo gwabzawa, sai aka kashe ka, wallahi kana wuta. Ya zama dole ku 'yan daji mu gaya muku, duk da ba mu san kowane ƙungiya ba ne, amma dai mun san sun shiga cikin kewayen nan na nan ɓangaren jihar Bauchi, sun kuma tada ƙayar baya. To ku ji tsoron Allah, mu masoyanku ne, ya zama dole mu gaya muku. In kuma kun kashe wasu, to ku kiyaye haɗuwanku da Allah, ku kiyaye haɗuwanku da Allah.
Allah ya ce wala taqtulu anfusakum. Duk abin da muke faɗa muna kawo muku aya, muna kawo muku hadisi. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku yadda ku kakkashe kanuwanku. Inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah dangane da ku yana tausayin ku. Kuma Allah ya sake faɗa, manzo Allah ya sake faɗa a cikin hadisi, la zawalu dunya ahwanu inda Allah min iraqati dami imri'in muslim. Wallahi duniya ta gushe, wannan ta fi sauƙi a gurin Allah, ta babbako wuta ta cinna ta yi bombin ta ƙare, ta fi a gun Allah sauƙi min iraqati dami imri'in muslim, kamar a ce an zidda jinin mutum musulmi guda ɗaya. Musulmi guda ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Musulmi guda ɗaya, dubi girman ɗakin Ka'aba, dubi darajar ɗakin Ka'aba, amma wallahi ran musulmi ya fi shi daraja. Duk girman ɗakin Ka'aba. Yau da wani zai ce zai taɓa ɗakin Ka'aba, duk duniya sai an tashi, kuma a kanta sai an zidda jini da yawa, amma duk darajar ta ɗin nan, wallahi ɗakin Ka'aba bata kai darajar ran mumini ba. To a matsayinka na ɗan daji, ka ɗauki manya-manyan bindiga ka shiga cikin jeji ka kashe ɗan uwanka musulmi, wallahi ka ja fitinan da ba za ka iya da ita ba. Kuma ɗan adam ginin Allah ne, ka bar Allah ya rusa kayansa. Idan ka yadda ka rusa wa Allah gininsa, to Allah sai ya bi ka. Idan kuma Allah ya bi ka, to zai kama ka kuma zai kifa ka a wutan jahannama. Kuma sa'an nan ku lura, jariri kawai wanda aka kakkashe su a jahiliya, sai da Allah ya saukar da aya a kansu don tuhuman waɗanda suka kashe su, kuma ya ce ran kiyama sai ya tuhumi wanda ya yi tuhuma. Domin a jahiliya duk wanda ya haifi ‘ya ta mace sai ya kashe, in ɗa namiji ne sai ya bari. Shine Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wa idhal mau'udatu su'ilat, idan wanda aka bussune su aka kashe su da gangan aka binne su a rami da ransu, aka tambaye su ran kiyama bi ayyi dhanbin qutilat, da wani zunubi aka kashe ku, dan me yasa aka kashe ku? Kai tanadi a gaban Allah ya tambaye ka akan jariri ma kawai, balle ka je ka kashe magidanci. Kuma sa'an nan ku sake lura, duk muna nasiha ne wa 'yan daji. Na tabbata, na tabbata da sai mun mutu mun koma gun Allah. Ina mana wannan nasiha, na tabbata wallahi akwai waɗanda suka ɗauki nauyinsu. Domin akwai wasu alhazai waɗanda sana'arsu yanzu shine su samu 'yan daji su ba su manya-manyan muggan makamayya, makamin da ya fi ƙarfin makamin jami'in tsaro, makamin da ya fi na polis da soja da dukkan jami'an tsaronmu suna ɗaukanta. Ammunition kawai an ce AK ba ta iya harba shi, za ka ga sun ɗauki. Kuma me yasa wannan abin baya faruwa sai a cikin tsatsan musulmai? Kuma waɗanda ake sa su suke mana wannan aikin, sai a nemi 'yan uwanmu mu masu addinin tsakanin Hausa, Fulani, Kanuri, mu ake aiko mana waɗannan dukkan bala'o'in talauci, fitinan. Duk wani bala'i a cikinmu ake kawo ta. Duk a cikinmu ake kawo ta. Kai ku yi tunani ku gani. Daga ƙarshe ina isar mana da babban saƙo. Wallahi in kana ganin wannan fitinan mai sauƙi ce, to ka buɗe idanunka da kyau. Mu yi addu'a jama'a, ku dage mu yi addu'a. Idan ba mu yi addu'a ba, wannan fitinan muka bata ta ci gaba da tafiya, wannan sallan juma'a ma ba za mu yi ba. Kun yarda da wannan ko ba ku yarda ba? Akwai lalatattu a cikinmu, kun san wannan ko ba ku sani ba?
In talauci ya same su, zuwa suke je su yi rijistan kansu a dinga ta'addanci tare da su don su samu kuɗi. Muna da 'yan ta'adda, wa'annan 'yan sara suka da suke, ai dukkan ta'addancin in suka samu irin wa'annan cusuwa da a yi tafi tare da su. Ni fa na zauna da 'yan ta'adda a cikin kurkuku, maganganun da ke fita a bakin su bai da kyau. To lokaci ta yi, amma wannan huduban mun fara kenan, wata sati za mu ci gaba. Za mu kawo muku wasu bayanan da ku ba ku da ilimin shi. Allah ya kawo mana agaji. Kuma muna addu'a wa jami'an tsaronmu, Allah ya kare ku. Wa'anda suka mutu a cikinsu, Allah ya ji kansu. Wa'anda suke nan kuma, Allah ya kare ku. Su kuma 'yan jeji, Allah ya sa su ji wa'azinmu su gyara. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, gaskiyar magana ba abun zagi ba ne, ya yi ƙoƙari. Yawwa, gaskiya ya yi ƙoƙari wajen kwantar da wannan kan, wallahi ya yi ƙoƙari. Sai dai in jahili bai san wannan ba, to sai ka je ka faɗi abin da duk da ka faɗa, mu ba abin da ya dame mu. Kuma ka sani har kwanan gobe, har kwanan gobe, duk wanda ya yi abin da ya kamata za mu faɗa. Ina fata mun fahimta. Duk wanda ya yi abin da ya kamata za mu faɗa, amma dan ta daƙile wannan, har shugaban ƙasa ya turo wakilai sun zo don wato ƙarfafa masa gwiwa da kuma yin wato da kuma godiya akan ƙoƙarin da yi dan kawai a zauna lafiya. Amma wani zai iya cika bakinsa ya ɗura ashar. Wannan abin da ake yi din, su suna da jami'a, suna da masu kariyansu. Mu ne da ta ci mu, kai wawa ne matsalar mutanenmu. Wannan fitinan mu ne da ta ci. Kai ne da a sace su, ba da a sace su ba. Ko da a sace su? Kana da wani wanda zai tsare ka ne? Akwai police a bayanka ne? Reza baka da shi. Kai ne za, to duk wannan abin da ake yi, jami'an tsaron nan da polisawanmu da sojojinmu nan da mofol da suke shiga suke ƙoƙarin tsatsarewa, duk wannan suna yi ne don mu zauna lafiya. Mu kuma wa'azin da muke muna tunatar da su haɗuwansu ne da Allah. Allah ya kawo mana mafita. Allah ya taimake mu. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الفتنة نائمة، ملعون من أيقظها. لعن من أيقظ الفتنة، لأن الفتنة مصيبة إذا جاءت تعم وتدخل في كل زقاق من آفاق الأرض، يصيب الفاجر والبار. إذن انتبهوا أيها الجماعة، أيها الناس المسلمون، ادعوا الله أن يرفع البلاء وأن يدفعها عنا. Mu roki Allah ya kauda ita, Allah kuma ya kawar mana da ita, ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya taimake mu, ya tsare mu, ya taimaka wa shugabanninmu su yi mana adalci. Jami'anmu na tsaro, DSS, folisawa, sojoji, Allah ya kare ku, Allah ya ƙarfafa muku gwiwarku, Allah ya kawo mana shugabanni masu imani, masu adalci nan gaba, wanda muke da su Allah ya datar da su, Allah ya daura su akan abin da ya dace. Wannan shine karatun da muka yi muka fahimta a cikin littafi. Mu yi addu'a wa shugabanninmu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.